Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, za mu tattauna da Honorable Alhaji Jafar Dubai, insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, shugaba Alhaji Jafar Dubai, barka da yamma.
Aliyu Zakin Fama Ali Manzo Washa, barka barka, ina gajiya, ya kuke, ya aiki?
Alhamdulillah, Honorable.
To Allah shige mana gaba.
Amin summa amin. Mun kira ka ne game da tun da kai déclaration daga Kishin Ƙasa ta Jijjiga. Ina ganin jam'iyyar PNDS Tarayya ba ta taɓa barci da saleba ba irin wannan rana ta déclaration ɗin, ina ganin Dudu Rahama. To, shi ne a haka muka kira ku, ku ne manya, ku ne masu hangen nesa, muka ce mu kira ku mu ji abin da za ku ce, ma'ana ku tsoma albarkacin bakin ku daga wannan murna da ake insha Allah a wannan rana. Bismillah.
To masha Allahu, ai Aliyu Manzo Washa, ina ga Muhammad Bazoum da shugaban ƙasa mai barin gado Alhaji Muhammadu Yusufu da Premier Minister da manya-manyan mambobin tarayya su kaɗai za su hina murna ga wannan abun da na ji, saboda a gaskiya masha Allahu mu sai mu ce tarayya dama an yi wannan hange tun lokacin da su shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Yusuf da su Bazoum sun ka kafa wannan jam'iyya, aka yi wannan hangen abubuwan da za su yi ta faruwa. Allah ya musu wannan basira da tabarau mai hangen nesa da Allah ya ba wannan jagorori na wannan jam'iyya.
Masha Allah. Na'am. To,
To don hakan nan, kamar yadda ka yi bayani akan Alhaji Dudu Rahama, Alhaji Dudu Rahama mun yi siyasa tare da shi.
Masha Allah.
Mun tashi muna ƙarƙashin su lokacin CDS Rahama.
Masha Allah.
Ban taɓa shiga wata jam'iyya ba a Nijar bayan CDS Rahama na farkon siyasa ta.
Na'am.
Kuma CDS Rahama na barta saboda rikirkita iri-iri da an kai ta yi a cikinta.
Na'am.
Har su Dudu Rahama daga baya an ka bar su, mu da su Alhaji Sanusi Marigayi Tambari Jackou, Allah ya gafarta masa.
Na'am.
Duka mun kai gaba. Ban shiga kowace jam'iyya ba, ni zama na ma ni bar siyasa gaba ɗai.
Na'am.
Sai da Allah ya kawo kuma da ikonsa kuma da kuma tuntuɓar juna na samu kuma an ka maida ni cikin MPN Kishin Ƙasa.
Masha Allah.
Lokacin da aka kafa wannan jam'iyya ta MPN Kishin Ƙasa.
Masha Allah. Ikon
To kaga Allah, ita tarayya ita kamar mai ne. Ka san mai idan in ka zo wajen da yashi yake, ma'ana rirai kenan ko?
Eh.
To in ka zo sai ka tafi ka yi watanni, in ka dawo sai ka samu inda ka bar man nan ya yi tafiya ta hita kilo 1000.
Masha Allah.
Tarayya haka.
Allahu akbar.
Eh.
Masha Allah.
Tarayya mota ce wadda Allah kafafunan ta waɗanda an ka ɗaurike su tun lokacin da an ka yota ta sojojin yaƙi ta yi ta wannan ba ta fashewa.
Gaskiya ne.
Ba ta fashewa kuma ba a yin faci da ita, kuma ko ina za a hau da ita. To ita wannan jam'iyya haka take.
Masha Allah. Masha Allah. Mai girma Alhaji Jafar, wani kira za ka yi da sauran militan wanda kansu a cikin duhu, wanda suke biyar 'yan adawa akan gurɓatacciyar magana wanda za ka ji ana yi wa tare cewa shan jini, kai maganganu dai ga su nan, wani ma sai ka rasa kansu da kafafunsu? Wani kira za ka yi ga irin wa'innan militan ɗin masu baƙin tunanin nan?
Ai ka san ita jam'iyya in Allah ya yi mata ɗaukaka da baiwa, babu irin kasafin da za a yi ba za a yi mata ba. Kamar mace ce, in an ce tana da kyau, wasu za su ce akwai abin da take yi wanda mata ba sa yin shi, kuma alhali ita mace ce kamar yadda Allah ya yi ta haka take. To ita tarayyar nan, mu da inda ana shan jinin da mun gan shi da an dan tarfa mana ko kaɗan mu sha domin mu ƙara nutsiya cikin ta. To alhamdulillah.
Na'am.
To jam'iyya ce wadda an kafa da manufofi irin waɗanda sun ka kusanci addini.
Masha Allah.
Ma'ana ka ga yau tarayya aka ce da kai da wanda ya kafa ta yau in ka shigo ta, kamar yadda manyanta sun ka gaya mana da mun ka shiga ciki.
Na'am.
Suka ce da kai da wanda ya shigo da kai da kai shekaru ciki duk uwa ɗaya uba ɗaya kuke, duk abu ɗaya ne. Ina ko addinin musulunci haka.
Allah. Addinin musulunci ƙwarai ko tsari na da
Ko addinin musulunci aka ce da kai da wanda ya shekaru ciki da wanda ya zo yau to duka ɗaya ne.
Duk ɗaya kuke ba.
To kaga ashe tarayya don an yi mata irin wannan kazahin din, ai su jagororin jam'iyyar tarayya ai ba za su kula da wannan ba.
Gaskiya.
Amma wanda bai san tarayya ba shi za a rudi ai ta gaya mai cewa tarayya kaza ce, in ka shiga za ka zamo kaza, za ka zamo wani iska, za ka zamo wani aljani. Mu dai muna ta jira mu zamo dan har yanzu ba mu zamo ba.
Allah gare shugaba, gaskiya ne. Alhamdulillah.
Insha Allah. To kuma idan kamar yadda kace kamar kiran da za a yi gare su.
Na'am. Na'am.
Kasan Akwai makafi, akwai masu ido a cikin siyasa.
Gaskiya ne.
Wanda an makaho yana son abu, amma an ka ce mai abin nan bai da kyau, tunda bai gan shi ba sai yayi gaba.
Gaskiya ne.
To kaga abin da yake bata siyasa ta mu ta Nijar.
Na'am, na'am.
Ita tarayya inda idon kai buɗe a ciki, sai dai kai korafi, domin korafi kowace jam'iyya kuma za a same shi a yi shi a ciki.
Gaskiya ne.
Amma in mutum yayi hankuri a cikin PNDS Tarayya, zai cimma gacci kuma zai ɗaukaku a siyasa kuma za a san shi. Mu yau ko ba mu da matsayi ko guda ɗaya tarayya, mu alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Dawo wanda mun kai cikin ta an ƙara sanin mu, magabatanta sun san mu, a yi mana kar a yi mana, mu ba mu damu ba, saboda aƙidar jam'iyya ita ce mafi a'ala gare mu. Shi yasa muke nan ciki kuma muna ciki gobe da jibi kuma za mu zauna ciki. Za mu kuma yi kira ga mutanen da ba ku gane ba, Allah ya dawo da su.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Domin mutum bai yin lokacin shi kuma yayi na wani.
Na wani, gaskiya.
Lokaci ne na tarayya yanzu kai Malam Ali Manzo Lokaci ne na PNDS Tarayya, ana so ba a so ita ce dai.
Na'am, na'am, na'am. Allahu akbar.
Wanda a so ya fi alheri.
Ya fi alheri, gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Mutane za su yi ta al'ajabin ita tarayyar nan da kake gani, ma'ana Malam Ali Manzo Washa.
Na'am almaji.
Yau za ka ga an shirya mata tarayya makarkashiya iri-iri har 40 ma ko da ɗai.
Allahu akbar.
A ce kuma rana kaza wannan makarkashiyar din za ta bayyana akan tarayya, akan jam'iyyar tarayya, za ta wace, za ta wargaje, za ta samu matsaloli. To ranar din sai ta ƙara samun wani tagomashi ranar ta zo. Shi wannan tsarin sai shi samu kan jikin wannan matsalar.
Wallahi. Allahu akbar. Na'am.
To kaji yadda lamarin tarayya yake, ikon Allah ce.
Allahu akbar. Na'am. To alhamdulillah. To kaji hirar da muka yi da shi Dudu Rahama, kaji yayi kiraye kiraye akan a zauna lafiya a kuma riƙe juna da amana, kuma ga gaskiyar mai girma shugaban ƙasa daga mai barin gado har zuwa kan wanda yake riƙe da mulkin yanzu. Kaji ya faɗi cewa idan har za a yarda a kama Bazoum, to lalle ya ji a jikinsa cewa Bazoum zai hudda kitse daga wuta, zai hudda Nijar daga cikin halin da take ciki, ya kuma yaba da haka. To mai girma Alhaji Jafar Dubai, kai ma me zaka faɗa game da wannan al'amari da ya faɗa insha Allah?
To alhamdulillah, abun da ya shafi shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da shi wannan bawan Allah Dudu Rahama ya kira ga mutane a kama mishi, to abu ne wanda bai bada mamaki.
Na'am.
Saboda kalmomi da yawa ake faɗi game da Bazoum waɗanda ni ana gaya min su kuma sai a ce halin shi ne.
Masha Allah.
Kuma mutane har rantsuwa za su yi su ce wannan halin shi ne.
Allah.
To sai ni ga mutane da duk za su magana akan shi shugaban ƙasa Muhammad Bazoum sai sun ce Muhammad Bazoum mutum ne mai amana. Kuma an ce bai mantuwa.
Allahu akbar.
Sani ba ni, amma an ce bai mantuwa, in dai ya riga ya alkawari sai ya cika shi kuma bai cin amana. To ashe ai ba hali ne na Muhammad Bazoum, wannan hali ne na jam'iyyar su wanda sun ka taso da abisu, duk halin su ɗaya.
Allahu akbar.
Duk mutane ne masu alkawari, duk halin su ɗaya, ba su da wani bambanci tsakanin su.
Gaskiya ne.
Ko da mutum zai zo ya bambanta maka, wallahi bai san su ba ne. Bai kuma fahimce su ba ne.
Allahu akbar. Na'am.
Duk wanda ka haɗu da shi daga cikin su, Muhammad Bazoum, Muhammadu Yusuf, Kuma Kwai Gado, wane ne, duk wanda ka haɗu da shi, wallahi siffa guda za su yi maka magana. Ka jira ce wallahi.
Allahu akbar. Masha Allah, masha Allah.
Don ka mutane wanda ba sani ba to za su yi ta ce a'a, Muhammad Bazoum mutum ne mai amana, mutum ne mai kaza, duka haka kuke ɗaya bayan ɗaya, ina gaya maka wannan.
Allahu akbar.
Wannan kuma shi lokacin shi ne, kuma dole a faɗi halayen shi, shi Muhammad Bazoum.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Lokacinsa ne kuma Allah shi ne ya fara zaɓen Muhammad Bazoum kamin al'ummar Nijar su zaɓe shi.
Allahu akbar. Ikon Allah.
Kamin su ma in jam'iyya gaba ɗaya ma su amince da shi ma Allah ya fara amincewa da shi. Don haka in mutum kamar da Alhaji Dudu Rahama, shi mutum ne wanda yake ya iya magana kuma shi na da tauhidi.
Masha Allah. Na'am.
Duk kalamomin Dudu Rahama in ka duba akwai tauhidi a ciki.
Akwai tauhidi ciki, gaskiya ne.
Ya san cewar in Allah ya yi abu ko da bai yarda ba, to akwai ranar da zai yarda da wannan abu, saboda shi Allah ya riga ya yarda da wannan abu. To sai shi dawo baya shi yarda, to shine sun kai da an ka kada su a wajen shari'a.
Gaskiya. Allahu akbar.
Ka gani sun ce ba su yarda ba, ba su taba da yarda da gwamnati ba, sun kace ba za su taba amincewa ba. Kuma duk inda ake shari'a suka ce sun je sun yi, kuma sun kaje sun kai. Shin Allah ya nuna cewar abun nan ga inda yake, ka gani sai shi da yake Allah ya mai babbar basira ya gano cewar tafiyan nan ko a yi ta kurma ko kuma a yi ta ta mai shi, to gwanda a dawo a yi ta ta mai shi.
Gaskiya ne.
Shi ne yasa ya baro wannan tafiya ya dawo tare da PNDS Tarayya.
Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah. Shugaba zai magana ta gaba wanda mu muna ɓangaren Jiskora dai muke, kuma muna ɓangaren Saudiya, ba mu daga cikin zaɓe. To amma alhamdulillah ku ɓangaren kuna daga ciki, har ma na ga hotunan ka kaje deja ka tantance kanka kana jiran katin zaɓe. Me kake gani game da wannan tafiya? Sosai jiki yana kamawa kuma akwai nasara game da fartimu na jam'iyyar PNDS Tarayya?
A'a, ai shi wannan ba zaɓe ba ne aka yi, a rulaman ce aka yi, kowa ɗaya ɗan ƙasa shi mallaki katin shi.
Kati na zaɓe.
Zaɓe shi na gaba.
Na'am, na'am.
Domin akwai wanda suke ɗaukar wannan zaɓen, wannan katin ɗin da ake yi kamar shi ne siyasar. A'a.
Ba partin siyasa ba ne.
Katin zaɓe aka mallaka ba?
Kowane ɗan ƙasa shi na da haƙƙin da zai yin In kai shi ya zamo naka, in kai shi ya zamo naka, to lokacin zaka sanin wacce ce jam'iyyar taka.
Ya je kayansa, na'am. Gaskiya ne, haka yake.
Lokacin zaka sanin darajar jam'iyyar ka, kuma lokacin zaka yi ƙoƙari bayan ka yi shi, to lokacin in an ƙare komai, an ƙare a rulaman. To lokacin zaka shiga neman jama'a waɗanda suke ba 'yan jam'iyyar kuma ka kawo su cikin jam'iyya, haka ake yi.
Na'am, masha Allah. Masha Allah, masha Allah.
Don haka nan mutane suna ɗauka shi kamar shine zaɓe, a haƙƙin kowa ne ɗan ƙasa ya je
Ya je ya yi shi ya sa a jihunsa ba? Na'am. Na'am.
Yawwa.
Masha Allah.
In siyasa ta tashi, to sai a yi da shi.
Masha Allah. To, shugaba, daga ƙarshe muna neman fatan alkhairi ga tafiyar mu gabaki ɗaya, jama'ar musulmin duniya, kuma har 'yan jam'iyyar mu na PNDS Tarayya, har ma jama'ar musulmi dai gabaki ɗaya. Wanda kira za ka yi da kuma ba da shawarwari a cikin wannan tafiya ta rayuwar duniya, insha Allah? Bismillah.
To, masha Allahu, al'ummar Nijar gaba ɗaya zan cewa shi dai mulki Allah ne yake ba da shi. Kuma duk lokacin da Allah ba da mulki, kai mutum musulmi, in kai musulmi ne kai ko ba musulmi kake ba, ka san dai Allah shine yake ba da mulki, tunda yana ba wanda yake tare da kai kuma kai bai baka ba.
Na'am. Masha Allah,
muna buƙatar mutane su zamo suna ma ƙasan nan tamu addu'a. Yau in ka duba Nijar ɗin nan, sai kai tunanin ya aka yi ita kaɗai ce tsakiyar ƙasashen da ake ta yaƙe-yaƙe, amma kuma an kasa ɗaukar ko taki guda ɗaya na cikin ƙasar.
Allahu
To al'ummar Nijar suna da zuciya ne, suna da zuciya, Ali Manzo Washa, suna da zuciya, kuma zuciya tsarkakakkiya. Ma'ana sojojinmu suna da tarbiyya, ba su da tarbiyya irin ta kuɗin abin duniya. Sojan mu in zaka cuta ma Nijar, wallahi ba zai yarda ba, ko duniyar nan zaka bashi ba zai yarda ba, in dai dan Nijar ne sojan.
Gaskiya ne.
To amma wasu sojojin zaka ga ma an haɗa baki da su an shiga da makamai cikin ƙasa.
An cuci jama'a ba, wallahi. Wallahi ba kishin ƙasa, ba kishin ƙasa.
Zai zo shi kashe ɗan uwan shi, bai yiwa. Ɗan Nijar suna da wannan. To muna kira ga dukkan al'ummar duniya a nemi a riƙa ba jama'a bayanai waɗanda za su sa mutane su zamo mutane na gari.
Masha Allah.
Mulki kan kanshi in ana yin shi ma, shi ai koya ma jama'a zamantakewa ake yi, ba wai ana mulki ba ne haka sakakaka ana ta mulki, a'a. Jama'a ma ana koya musu, ana ɗauka wani ɓangare wanda za a waye ma al'ummar ƙasa da kai ko da yaushe abu kaza in kun kai shi fa kuskure ne. Amma in kai banza da wannan ɓangaren, to mulkin kan yawo.
Gaskiya ne. Masha Allah. To.
Ina kira Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya tsare mana ƙasar mu gaba da yamma, kudu da arewa.
Amin, shugaba.
Kuma jagoran ƙasar mu da yake faɗi tashin shiga ƙasar mu ta ci gaba.
Masha Allah.
Kira na dai wanda zan yi ga al'ummar mu ta Nijar da shi shugaban ƙasa ma da makarraban shi, wallahi ƙasar nan tamu a koma ga noma da kiwo.
Masha Allah.
A koma ga noma da kiwo.
Gaskiya ne.
Wallahi shine tushen arzikin mu.
Alhamdulillah.
Duk wani arziki da ake gani na shi wannan ya shafi yaɗuwar abun duniya ne, amma noma da kiwo shine In ana son talaka hankalin shi ya kwanta da al'umma, to wallahi a ba noma da kiwo ƙarfi.
Shine ƙarshe. Gaskiya ne.
Shawarar da zan ba da kenan ga ƙasar mu. Allah ya ba mu nasarar wannan zaɓe da gaba.
Amin.
Mu da diaspora kuma jam'iyyar mu Allah ya sa ta ci waɗannan Duk wanda an ka ɗauka, kullum ina kira, duk wanda an ka ɗauka jam'iyya ta ba da sunan shi, a ba shi goyon baya 100% domin jam'iyya ta ci gaba.
Amin. Amin, shugaba. Amin. Masha Allah. Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Allah saka da alkhairi. Muna godiya shugaba Alhaji Jafar Dubai kenan da muka tattauna da shi, ya tsoma albarkacin bakinsa game da wannan program da muke ta yi a yau game da declaration na mai girma Alhaji Dudu Rahama, wanda zai fito daga cikin jam'iyya ta canji, wanda ya kai kusan shekara 31 yana tare da mai girma Alhaji Muhammad Usman. Yau kuma gashi ya dawo jam'iyyar PNDS Tarayya. Jiran declaration, biki kawai za a yi insha Allah na wankan kan sakalinsa, ya tantanta ya zama cikakken uba a gare mu mu yan gwagwarmaya na jam'iyyar PNDS Tarayya. Ga mai neman ƙarin bayani, WhatsApp ɗinmu Ali Muhammad Manzo Washa, ya tuntuɓe mu a lamba mai 00966 564 235 781. Wannan shine limiro ina wanda za a iya tuntuɓa ta ta ɓangaren WhatsApp. Muna godiya ‘yan uwa, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kawo mana zama lafiya da kwanciyar hankali. Salinga TV Radio, gaskiya dokin ƙarfe, Hassan Mayaƙi, America, bisalam, ku huta lafiya.